Sani cikin ruɗani. Soyayyar ki, Nur, ta sana zamo mai rauni. Soyayyar ki, Nur, ta hana ni sukuni. Soyayyar ki, Nur, ta mai da ni majanuni. Na faɗa na ƙara akan Nur ba. Soyayyar ki, Nur, ta sani cikin ruɗani.
So, wannan takarda ce ta agreement da duk wanda za a cire wa koda dole ne sai ya sa hannu. Sa hannunsa shine yake nuna cewa ya amince da a yi masa wannan aikin. Saboda haka sai ka duba ta gani kan ka sa hannu tukuna.
Nur ta sana zamo mai rauni. Soyayyar ki, Nur, ta hana ni sukuni. Soyayyar Nur ta mai da ni
Shikenan?
Eh, shikenan, an gama.
majanuni.
Abinda nake so da kai, gobe ƙarfe 6 dot ta yi maka a nan gurin. Za mu haɗu ga baki ɗayan mu ɗunguma sai mu tafi can inda za a maka aikin da ita ma ga baki ɗaya.
To da Allah likita a taimaka mana.
A baka da damuwa. Ni abin da nake so da kai bai fi ɗaya zuwa biyu ba. Na farko ka yi addu'a, na biyu kuma ka ƙara kanka ƙarfin gwiwa domin mu samu mu yi muku wannan aikin mu gama shi cikin nasara. Wannan takardar zan aje ta a nan gurin ne saboda in case of koda wani abu ma zai faru ya zama to cewa muna da shaida, ko ba haka ba? To shikenan, sai an jima. To madalla.
Okay. Nurse, tattara kayana ki biyo ni office.
Okay.
You are just coming.
Sorry sir, wallahi na samu matsala abin hawa ne, shi yasa ban zo in time ba. Amma a yi haƙuri.
Me yasa ki haka? Yanzu patient ya zo ya samu matsala, ana ta neman ki. Yanzu ya kike so kenan a yi? Wa zai miki aikin ki? Kin san asibitin nan fa kowa da aikinsa.
Insha Allah ba za a sake.
Irin wannan sai ki zo ki samu mu je mu ansa query mutum ya mutu. Wani irin abu ke ne haka? Yanzu ina da patient a room 2, tana da kidney problem. Kina ji na ko? Da Allah ki je ki samo min duk information din saboda very soon muna so za a yi mata dialysis. Da Allah yanzu nan ki je ki kawo min information din ta yanzu yanzu. I'm waiting for you. Okay, thank you.
Ya jikin naki? Allah ya tashi kafaɗinki.
Amin. Ina yaya Na'im ya tafi ne?
Eh, yaya Na'if ya tafi ya siyo miki magani saboda babu a wannan asibitin.
Ban san da me zan saka mishi ba, ya sadaukar da rayuwar shi domin nawa.
Nur, yaya Na'if yana son ki, zai iya yin komai a kanki.
Ni ma zan iya yin komi domin sa. Ya zama dole in karɓi soyayyarsa saboda ba wanda zai nuna min soyayya sama da haka.
Soyayyar ki, Nur, ta sani cikin
Yanzu me ke damun ki?
Cikina ne yake ɗan mun ciwo daga nan ɓarin.
Zafi yake miki ko kuma ƙullewa yake?
Zafi yake mun.
To na san insha Allah zai daina. Amma sai a hankali. Sannan kuma ƙa'idojin da likita ya faɗa miki, kada ki sakaci da su. Na san zuwa gobe insha Allah zai sallame ku.
To mun gode sosai.
Soyayyar ki, Nur, ta sana zamo mai rauni. Soyayyar ki, Nur, ta hana ni sukuni.
Yawwa. Lala, idan ruwan ya ƙare sai ki kira ni ko?
To shikenan, ba damuwa.
Soyayyar ki Nur ta mai da ni majanuni.
A duniyan nan ba wanda zan samu mai hali irin naka, sai dai in ce ba abin da zan gaya maka, na gode, Allah ya saka maka da alheri.
Ba komai baba. Baba, ya ƙarfin jikin naki?
Jiki kan alhamdulillah, sai dai yanzu abin da ya rage mu ƙarfin jiki ne babu.
Shi ma insha Allah zai samu. Yanzu baba, ba abin da kike buƙata zaki ci?
Ba komai. Na gode, na gode, Allah ya biya maka bukatunka.
Amin amin baba. Ai sun ma ce min zuwa gobe insha Allah ma za su sallame mu sai mu koma gida.
Ka kira yarinyar nan ku kun yi magana da ita?
Ai baba, na so in ji, amma wannan rashin lafiyar taki ita ce ta hana ni sarai. Amma tun da na ga kin samu lafiya, zan je in ga ko lafiya.
To ba komai. Na gode, Allah ya saka maka da gidan aljanna. Allah ya nuna min aurenka.
Na gode, Allah ya biya ka.
Samun lafiyar ki shine babban biyan da Allah ya min. Da a ce yau na waye gari ba Nur, ina zan sa kaina kuma?
Ashe da ma haka kake? Dama na faɗa tana warkewa zan ba da labarinka.
Kai, ka ji ƙarya?
Kin ga yadda ya rikice mana kuwa? Kullum ba ci ba sha yana hanyar asibiti. Ke har da kuka ma.
Me ƙarya faɗin wuta. To dama da zan shigo nan yanzu kamar na ji Hajiya tana neman ki, don haka sai a ji.
Kaga yaya, ko baka faɗa ba daman tafiya zan yi. Ai ku biyu ma abin zai fi bada ma'ana.
Nurar masoyiya ta ce, ina son ta.
Ina farin ciki sosai da Allah ya baki lafiya. Kuma ina matuƙar jin daɗi da wata magana da Ramla ta gaya min kin faɗa a asibiti. Duk da ba dai kunne na bai ji ba, amma dai ni ina son ki.
Ka bani kyautar da babu wanda ya taɓa bani mai kama da ita. Ka bani taimako a lokacin da nake buƙatar ta. Ka ceci rayuwata a lokacin da dab da nake da in rasa ta. Me nake da shi wanda zan biya ka?
Kyautar soyayya sama take da komai. Duk wanda ya baka soyayya kamar ya baka kyautar rayuwa ne.
Na baka soyayya ta gaba ɗaya a birnin zuciyata baya kai. Na kulle zuciyata da mukulli, daga yau zan jefa mukullin a cikin rijiya.
Ki shirya, gobe za mu je gidanku don jaddada soyayyata a gaban mahaifanki.
Allah ya kai mu.
Amin. Ina son ki.
Ni ma ina son ka.
Garin masoyi baya nisa, je ki da ni Nur ko da ba zan dawo ba. Nur ke ce rayuwa ta, in ba ki ni ba zan kai gaci ba.
Baba, ya ƙarfin jikin?
Alhamdulillah.
Allah ya baki lafiya baba.
Amin amin.
Saboda likita ya gaya mun in har kika kula da shan magungunan nan kina sha ba fashi, to sauƙi zai ta ƙaruwa.
Shi kenan, ba damuwa.
To kin sha na yanzu kuwa?
A'a.
To ai kaji. Za ki iya tashi ko?
Bismillah.
Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Nurar masoyiya ta ce, ina son ta.
Sannu baba. Baki da lafiya ne?
Eh wallahi ba ni da lafiya.
Sannu.
Yawwa.
Baba sannu.
Yawwa.
Allah ya baki lafiya.
Amin, na gode. Nuru, wa'annan fa?
Babu, wa'annan dogon bayani ne a kansu. Sun taimake ni a lokacin da nake buƙatar taimako. Sun min halaccin da ba zan iya mantawa da su ba.
Ba wannan ba. Kin gane wannan?
Eh, na san shi.
Fu'ad kenan. Ya taimake ni lokacin da nake buƙatar taimako. Dalilin soyayyar da yake miki shine ya ba da ƙodarsa aka saka mini don na rayu.
Nurar masoyiya ta ce, ina son
Don haka yanzu ina umartar ki, ko bayan raina shi na baki miji.
Soyayyar ki Nur ta sani cikin ruɗani. Soyayyar ki Nur ta sana zamo mai rauni. Nur ina son ki, Nur ina son ki. Nurar masoyiya ta ce, ina son ta.
Ni cikin ruɗani. Soyayyar ki, Nura, ta sana zamo mai rauni. Soyayyar ki, Nura, ta hana ni sukuni.